Annabi Muhammad sallama yana zaune a gaban sahabban shi, sai suka ji murya ana ta magana an assalamu alaika ya Rasulallah, kuma assalamu alaikum ya kafata sahaba Rasulallah, kuma ba a ganin mai magana. Sai annabi sallama ya ce to kai wannan mai sallama, wa alaika salam, mu amsa maka, to amma muna so ka bayyana mana magani, kana daga cikin mutane ne ko ka kana cikin aljannu ne? Sai bayyana kawai gashi tsundum a cikin mutane, yace ya Rasulullah, na kawo ƙara ne, na kawo kuka ne, kamar yadda muka zo wajenka muka musulunta a wadin nahali, to yanzu muna can muna kira mutane zuwa addinin musulunci kamar yadda ka sani, in mun samu nasara muna zuwa muna gaya maka ga abin da muke ciki. To yanzu mun gamu da wani sarkin aljannu, wani kafiri shaidani, yana neman ya gagare mu, ka taimaka mana. Sai annabi ce to wake magana? Sai ce ni ne Arfadatu bin Shammahin, shi ma aljani ne kuma sahabi ne na Annabi sallama. Sai annabi ya ce to wani sarki ne wannan? Sai ce wannan wani sarki ne azzalimi, yana can ƙasan Yaman, aljani ne ifritu, bai da imani, bai tausayi, in ya kama musulmai aljannu kashe suke irgen da yake so. Sunan shi aljani Hilamu dan Hijafu, Hijafu dan Aunu, Aunu dan Ganima, Ganima Albahili. Suna bauta ma wani gunki, sunan gunki wai Mani'u, wai tunda an ce Allah shine Almani'u, su kuma nasu wai gunkin Mani'u. Kuma shedanin da ke ƙara asasa shedancin shine kafiri shedani Atalisu dan Darisu, Darisu dan Iblis.
tarihin
Sai ya ce kuma wannan sarki Hidamu azzalimi ne, har ya ban umarci wasu aljannu nashi sun gina mishi gidan aljanna. Shi ya littafin an sa 'yan mata, an sa ƙoramu, kuma an ja mishi gidan wuta, aljannu ke hura wutan, su ke ɗibo itatuwa. Ai dan iska ne ai, wai duk masoyan shi ya sa su aljanna, maƙiyansu kuma ga wuta nan. Ai abin da ke nufi kenan. Sarki Hilamu ya yi komai da komai, ya yi wuta, yi aljanna, kuma ya tanaji shedanu ifritai ƙarfafa, ya sa su ne zabaniya a wajen, ya tanajin macizai, ya tanajin kunamai, an kai su wuri-wuri daban-daban. Shine sai wannan aljani musulmi Arfaɗatu, ya Rasulullah, muna neman gudunmuwa a gare ka, ka kawo mana ɗauki. Jin haka sai ga zuwan mala'ika Jibrilu, zai ce assalamu alaikum ya Rasulullah, Allah ya ce na gaishe ka, bayan gaisuwa ce in gaya maka lalle wannan aljani, wannan shedani, wannan ifritu mai suna Hitamu, Allah ya kawo ƙarshen shi, amma kuma Allah ya sanya nasaran kashe shi ne a hannun mutum ɗaya a cikin jama'anka, shine sana Aliyu dan Abi Dalibin radiyallahu anhu. Amma ba shi ba, duk wanda ya je zai dai gawan shi. Akwai wani sahabi a wajen, sai na Abdullahi As-Sa'idi, ya miƙe ya ce ya Rasulullah, lalle ni ma na samu labarin wannan shedan aljanin a bakin babana tun kamun ya rasu, Annabi Muhammad. Sai ya ce ina Salman al-Farisi, ina Ammar bin Yasir, a je a kira mutane a garin Madina, a ce akwai jawabi. Aka kira kowa da kowa, aka zo aka cika a masallacin Annabi Muhammadu sallama. Da aka cika, annabi ya miƙe ya fara bayani, kunji kunji ga abinda labari ya zo mana daga bakin masoyinmu a cikin aljannu, shine Arfaɗatu dan Shammahin. Sai na Aliyu yana zaune a wajen, sai annabi ya ce to ya Aliyu, ka ji abin da aka faɗa, kuma gashi yaƙi ne za a je, ba ka ɗan rakiya, duk wanda je ba zai dawo ba. Sai na Ali tsaye shiru, ina tunani, ya shiru haka duka daga haka. To a wajen akwai munafukai, sai Abdullahi bin Ubay bin Salulu, sai suna kiran junansu, yawa ka gani ba, ka gani ba, ba zai iya ba, tsoro ke ji, ba zai wane shi ba, ba zai je ba, ba zai je ba, wane shi, ai Ali ba zai je ba, sai dai shi ya je da kanshi, sai dai shi ya je da kanshi. Ka ji dan iska. Sai na Ali ya shiru, annabi na kallon shi, sabai suna kallon shi, kowa kura mishi ido. Can da ya dago haka kawai, ya Rasulullah, na amsa umarninka, na amsa umarnin Allah, zan je koda ni kadai ne. Annabi ce to ka je, zan baka ismul azam, kana karantawa Allah zai taimake ka akan duk halittun duniya, ko da gaba ɗayansu ne za su taru maka, ba su iya da kai ba. Sai na alkawari ya miƙe ya kabbara, ya shiga cikin gida wajen matar shi da 'ya'yan shi, ya runguma sai da Fadima, na zo ban kwana da ku, ya fito waje. Annabi sallama ya tashi da kanshi, aka rako sai na Ali har bayan kofan garin Madina. Da aka zo bayan gari, Annabi sallama ya dafa kanshi, ya yi mishi addu'a, ya ce Allah ya kiyaye ka, ya Ubangiji Allah, Allah ga Aliyu nan na baka amanar shi, Allah ka kiyaye min shi, Ka kai shi lafiya kuma ka damu da shi lafiya. Ya ce Aliyu, je ka abinka.